To wannan tsutsa ita ake kira afa. To asalin abubuwan da suke lalata al'amura shine hubbur riyasati, son shugabanci. Asalin matsaloli kenan. Dukkan matsalolin da suke faruwa a duniya, in ka tattara ka koma, sai ka ga suna da alaƙa da son shugabanci. Ɗauki misalin abin da yake faruwa a ƙasarmu a yau, za ka ga cewa babu wani abu da yake damun Najeriya kamar son shugabanci. 'Yan siyasa idansu ya rufe, suna son shugabanci ko ta wace hanya. Yanzu kaga abin baƙin ciki, ana nema a siyasantar, bal ka ce an riga an siyasantar da jinin 'yan Najeriya. Ta'addancin nan yana da alaƙa da siyasa. Domin me? Yanzu ana nema a koma da shi za a yi kamfen ɗin 2027. Amma fara, tunda an fara yin amfani da shi wajen a jawo wannan ya koma waccan jam'iyya, ko kuma a liƙa masa ta'addanci, ko kuma a ce yana da alaƙa da ta'addanci. Ba na so in shiga tsakaninsu in ce ga mai gaskiya ko ga mara gaskiya, amma ka ɗau misalin kwanan nan ake ta maganar ƙaramin ministan tsaro, ana zarginsa da mara wa 'yan ta'adda baya. Ba a gama ba aka dawo yanzu ana maganan jihar Bauchi, wanda kusan ka ce tana daga cikin jihohi da ba su da ta'addancin, amma sai gashi ana zargin cewa ana so a yi amfani da ta'addanci a tilasta wa gwamnan jihar ya koma wata jam'iyya. To idan ka kalli waɗannan abubuwa, sai ka ga cewa biri ya yi kama da mutum. Akwai alamu da suke nuna cewa an siyasantar da jinin 'yan arewa, musamman ana zargin manyansu da cewa su ke goya wa ta'addanci baya. An yi na wani sanata ma a jihar Bauchin, aka yi ta zargi. Wannan kaɗan daga cikin misalai waɗanda su ne na baya-baya kenan. In ka koma sai ka duba ka ga cewa abin da ya kamata 'yan ƙasa su yi shine su fito su gaya wa hukumomi cewa lallai ne a daina siyasantar da jinin bayin Allah. Idan mutum ana zarginsa da ta'addanci bisa dalilai da shaidu da hujjoji, to a kai shi gaban hukuma, kar a tsaya ana wani rara gefe. Amma a ce yau a ce maka gwamnati tana da list, ta san waɗanda suke ɗaukan nauyin ta'addanci, amma ba a fito da su an kama su an hukunta su ba. Gobe a ce maka a'a, wannan minista yana da alaƙa da ta'addanci, jibi a ce maka sanata kaza yana da alaƙa da ta'addanci, gata a ce maka gwamna kaza yana da alaƙa da ta'addanci. Da wanne za mu ji? Saboda haka gwamnati da jami'an tsaro su tsaya su yi aikinsu bisa adalci, a daina siyasantar da maganar tsaro. Allah ya sa mun dace. Na'am.
وحب المال.
Na biyu shine hubbul mali, son kuɗi. Mutane suna son kuɗi ido a rufe.
Idan ka cire 'yan siyasa, su me yasa suke yin haka? Suna son shugabanci. To amma sai ka duba kuma shugabancin nan bai yiwuwa sai da kuɗi. An mai da shi kayan saidawa, kujerun zaɓen an mai da su kayan saidawa. Mutum iya kuɗinka iya shagalinka. To su kuma talakawa me yasa ba sa iya yin abin da ya dace? Son dukiya. Kowa yana son a bashi kafin ya yi zaɓe. Kowa idan an yi gwamnati yana so a bashi wani abu ba a yi aiki ba.
Wa ta'atun nisa'i.
Wa ta'atun nisa'i, da yi wa mata biyayya.